A sa guda gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa.
Daga fadar gwamnatin jihar Zamfara. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda muke kawo muku rahotanni da bayanai game da ayyukan gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara. A cikin wannan shiri na wannan mako za mu kawo muku yadda gwamna ya kaddamar da ba da tallafin kayan aikin noman rani ga sama da mutane 300 tare da gabatar da tallafin kuɗaɗe na jari ga sama da mutane 1000 haɗin gwiwa da wata ƙungiya.
Thank you very much, please. Thank you.
Kamar yadda kuke gani, cikin yardar Ubangiji, yau ga mu a wannan hall na ƙarfe dama, ɗan ƙarfe dama, don mu ƙara tabbatar muku da shirye-shiryen da gwamnati ke da kuma irin alƙawuran da muka yi muku da muke neman wannan kujera a kan cewa da ikon Allah da yardar Ubangiji za mu canza Zamfara. Kuma alhamdulillah, wannan buri namu muna kai. Za mu iya tuna matasanmu, a kullum na samu dama nakan gaya muku, kwantar da hankalinku, da ikon Allah tsare-tsaren da muka yi da kuma muke yi, to za ku fara ganin su nan ba da daɗewa ba. Cikin ikon Allah, wannan yana ɗaya daga cikin irin alƙawarin da muka yi muku na tabbatar da cewa mun mai da ku mutane, kamar yadda kullum nake gaya muku. Yadda kuke ganin mu, na ce ni ma ina da ɗiya. Kuma abin farin ciki na shine in ga cewa ɗiyana sun fi ni kamar yadda nake yanzu. Ba za mu so ana amfani da ku ba, ana tura ku, ana ta'addanci, kuna kashe kanku da kanku don wasu su zo su zalunce ku. To ina godiya saboda kun yi alƙawarin cewa za ku canza, kuma na ga wannan canji, kuma Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari. Zan amfani da wannan dama na ƙara godiya ga UNDP da irin kyakkyawar gudunmuwa da suke ba wannan jiha. Kamar yadda shi leader ya yi bayani akan cewa sun tabbatar da cewa Zamfara tana canzawa, kuma sun tabbatar da cewa duk abin da muke yi suna biye, suna gani, muna yin shi ne tsakaninmu da Allah kuma a bisa adalci. Wannan shi ya ba su ƙarfin gwiwa na su fito da kuɗaɗensu su taimaka ma al'umma. Tuna ba 'yan Zamfara ba ne, amma ganin irin wahalolin da muke fuskanta a wannan ƙasa ta da kuma arewa baki ɗaya, sai ga cewa ya kamata su zo su ba da wannan taimako. Lokacin da muka wannan abubuwa da su, sun gaya mana akan cewa akwai kuɗaɗe da suke da su da yawa, wanda idan mun yi abin da ya kamata, to ba san irin gudunmuwar da za su ba mu. To alhamdulillah, ga ɗaya daga cikin gudunmuwar. Sun mana alƙawarin cewa yau idan na ba da miliyan 1, za su ba mu miliyan 1. Kuma na tabbatar musu cewa duk kuɗin da suke so in bayar, ni kuma na musu alƙawarin cewa zan ba da wannan kuɗi su kawo musu. Ba su wannan kuɗi, kuma su Canje-canje wanda ko'ina da ƙananan hukumomi 14, babu ƙananan hukumomi da inda babu aiki, babu ƙaramar hukuma wanda za mu ce mata ba mu kashe mata daga miliyan 5 zuwa miliyan 10 ba don canza. Da ikon Allah za mu ci gaba da wannan abubuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara shiga cikin al'amuranmu, ya ƙara ɗora mu kan gaskiya da bin gaskiya.
Your Excellency, ga Sakina nan, ni dai ban san ta ba. Amma Allah ya sa ta yi benefiting from wanga. Wallahi tallahi ban san ta ba.
Alheri.
And Your Excellency, ga Muhammadu Yakubu. Mujahid Yakubu. Mujahid, ka taɓa wayarka. Ga Suleiman Muhammad.
Albarka cikin wannan tallafi, yadda kai ma za ka taimaka ma wasu nan gaba insha Allah. Allah ya sa albarka. Amin ya Rabbi. Amin, amin.
Yawa, sai muka ɗauka.
Tafiyarsu tana ban dariya.
Farkon hawa gwamnatinka, ka ce ma matasa babu sara suka, babu ta'addanci, babu satar kayan al'umma. Abinda ake so matasa su sama su san ciwon kansu. Wayanda na yi karatu gobe suna iya wayuwar gari su ma su zama kwamfuta, tsaya su ma al'umma bayani. Kuma in za a ba da tallafi su ma a ji shawarwarin shi saboda sun san al'umma. 'Yan uwanmu UNDP sun kawo mana taimako wanda haɗin gwiwar da gwamna ya ba su. Sun ga wannan huska, kuma da sun ga huska sun ka taho, kuma gwamna ya ɗebo cikin zuriyar aljihun shi kuma ya ƙara saboda wannan abun ya amfani al'ummar jihar Zamfara. Akwai kayan noma da za a ba mata da kayan niƙa, ga sunan mutum 300 da za su amfana da wannan. Daga cikin kayan nan akwai buhuhuwa kala-kala na iri daban-daban. Sannan kuma akwai naira 150,000 da za a ba mutum 1,000 wayanda an ɗauko su daga Sankala, daga Hukuri, daga cikin Bungudu, daga cikin Anka, daga cikin nan garin Gusau. Wayannan 150,000 kuma sun haɗa har da mutanen Tsafe. Kuma za a ci gaba ne, dama abun bai iya a ce 14 local government, don ba mu son mu yi la yusminu wa la yughni min ju'in. A tai a baka buhu a ce ku raba ku 10. Mun fi son ya zamanto cewa duk wanda an ka baka zai iya amfana ka ga nomanka. Don haka don Allah kira ga matasa da mata. Irin wagga dama in ka yi tattali sai Allah ya tattala maka. In ka watsar gobe ki koma sujada, Allah ba ni jari, bancin ya baki yau kin sayar. To jarin ki Allah ya baki sai da shi kin kai. Ko kuma Allah ya baka tallafi amma gobe ka koma wa tukunni wurin ɗan siyasa. Ba wannan muka so ba. In kun san ciwon kanku za ku taimaki 'yan uwanku, za ku ɗauki ma'aikata, kuma za ku ci abinci, kuma Allah wani sarki ya kawo mana sauƙi cikin al'amuran. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.
And you disagreed. You said before you do anything in your government, you need to make sure displaced people and people who have been victims have been seen to. And that is the marching orders you gave me. That's the marching orders you gave the Commissioner of Planning. Your Excellency, we are now delivering over 200,000, which will house thousands of displaced persons. We are here to discuss opening another local government so that we can do more hundreds of houses and provide people with hundreds of thousands of naira of support so that they can be independent moving forward. Your Excellency, thank you for your vision. So, for this reason, I'd like to commend the Zamfara State government on its renewed vigor from where it has been to where it is going.
The effectiveness, the desire, the determination is clear for all to see, and that is very important in the partnership that we have. For the beneficiaries of which we are here today, I would firstly like to congratulate you and urge you to utilize the resources you are receiving diligently. I cannot emphasize enough how important it is for beneficiaries to utilize the resources as it is prescribed. If we go and sell, to be very frank, if we go and sell our resources, tomorrow we're stopping somebody else from getting that support. So it's important we utilize the resources we have for the purposes that have been prescribed. Your Excellency, these are the reasons why we are here. Congratulations to you on supporting such a large number of people. Thank you for not sitting idly and setting the example for state governments to be providing counterpart funding, which is a new area that you've opened up and now other people are following. So thank you so much for your leadership. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu iyayen jama'a mun samu gani cewa duk wanda mai daraja gwamna ya zo ya taro ko dai bayarwa ko ƙaddamarwa abubuwa. Kuma muna nan muna son mu ba da ƙididdiga. Na ce zan faɗi ni da kaina, zan faɗi. Fitar da shi sunan ta cikin shekara 2. Sunan su da suke cikin shekara. Allah ya saka gonakin muna alfarkar mu dama mu ƙara nuna alfaharin da godiya ga shi mai daraja gwamna bisa ƙoƙarin da yake na ceto Zamfara. Mu ƙasar noma ce, kowa ya sani. Da Allah kamin ya bar mulki sai mun dawo da garin sai an dawo musu. Ta auduga da ta gyaɗa da sauran abubuwan Allah. To muna addu'a za mu ƙara ci gaba da ba goyon baya da yi addu'a Allah shi mai jagora, shi tsare shi, ya yi mishi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haka ma gwamnan ya karɓi baƙuncin wani ayari daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da kuma wayar da kan al'umma akan abin da shafi lamuran tsaro, inda suka kawo masa ziyara a fadar gwamnati da ke Gusau. Ga da yadda wannan ziyara ta kasance da kuma yadda gwamnan ya gabatar da jawabinsa.
Right now, what we're doing in all the 14 local government is we are, what do you call it, renovating all the skills acquisition centers across the 14 local government. In fact, we are through. We are now just providing the items to be used and equipment in those centers. And it's all geared toward engaging the youth. If you engage them, they have something doing, you train them. That will also take their mind off all this crime and criminality that in the long run it will be a negative thing for the society. So it's a very good initiative, and we'll continue to do that. But also, I spoke to Malam Daluk. He also have to help the state. Federal government has been asked to help the state with such intervention. And I think also, I will still emphasize it, but you should also mention this, that states need intervention, and the intervention must be holistic. I keep telling people, with all the security challenges we are facing, with all the infrastructural problems we are facing, we have never received any intervention from the government. Not a single kobo. And it's unfair. We're spending so much on security. We're doing so much in terms of all this youth involvement and so on and so forth. Then government should also be considered, unless it is for reserve for them. So, and with regard to the PDP government meeting, And also in terms of the native, what Sokoto is doing, I can assure you we are going to match what Sokoto is doing. So we are ready. And like I said, our door is open. Anything that will bring positive changes to Zamfara State is very much welcome. We welcome you and we encourage you. I know you have other network of people. Let them also come to Zamfara and bring their own contribution in whatever capacity, not necessarily financial. Training is key, and any other area that can be of benefit to the people of Zamfara State. And what I will also ask Ambassador is how far you've gone. You now have a befitting place where the people are fully settled, we have done everything. So we also need to have an update in terms of what you're doing, how far you've gone. Set progress. So I think because there is no excuse whatsoever. It's for you to deliver. And delivery time is of the essence in everything that we do. We need to have timelines in terms of what and what you're doing so that we can also keep track. If you derail, we'll bring you back on track. So I think it would be nice if you can share that information so that we all be on board to monitor. I'm going to have a special team that will be relating to you, I mean, with you, to see how far, because everything that we do has to be measured. Anything that is not measured, I think in the end, it won't make any sense. It will be one of those share that but let's have the timeline, what you intend to do, how, so that we'll be able to and continue to be delivery so as to get it right. I'm sure my other colleagues will do same. Katsina, I know, is also very committed to some of these initiatives because we always share ideas, including Sokoto and Kebbi. So we are all together on this because the important thing is to have peace. Without peace, there will be no meaningful development. So I want to thank you for this engagement, and I assure you that we are on board and we will continue to relate very well until we find solution to the security challenges and any other negative thing that Zamfara, the North, and the entire country is facing. Thank you very much. So, and I'm sure you find it somewhere in your office and put it so that it will be a reminder whenever you look at it, say, okay, Zamfara is coming. So on behalf of the people of Zamfara State, I want to take this. So, this is also
Ta bakin waɗansu daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan ayari. Ana za mu so mu ji meye makasudin wannan ziyara.
To, sunana Dr. Muhammad Yusuf Yahaya. Ni ne zonal coordinator na shiyya na North West Zone na wannan ƙungiya da ke a Partnership Against Violent Extremism. Ƙungiyoyi ne na fararen hula wanda muke aiki da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, akan harkar tsatsauran ra'ayi a Najeriya. Makasudin wannan ziyara shine mun zo mu kawo ziyara wajen mai girma gwamnan jihar Zamfara, wanda ita Ambassador Mairo Musa Abbas, wanda ita ce darakta ta counter terrorism ta ofishin mai ba shugaban ƙasa, a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, wanda yake ya zo ta jagoranci wannan ziyara domin samun haɗin kai da haɗa gwiwa wajen magance harkar tsaro da takaddama a nan jihar Zamfara.
Ya kuka ga wannan ziyara da muka kawo, ya kuka ga
Alhamdulillah, daga shigo mu zuwa Zamfara, mun ga irin sauye-sauye da canje-canje da muka gani a cikin jihar Zamfara, wanda abun ƙarfafa gwiwa ne. Wanda ya san Zamfara a shekarun baya ya zo yau, zai ga canji sosai a jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah, muna alfahari da wannan zuwa, irin tarba da karɓa da mai girma gwamna ya mana, da kuma irin bayanai da aka yi da yadda za a samu haɗin gwiwa, za a samu haɗaka tsakanin wannan ƙungiyoyi na farar hula da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro da kuma jihar Zamfara, da kuma ayyuka da aka farfaɗo da su wanda muke so mu
Muna da sana'ar gona, muna da abubuwa da yawa wanda za mu yi. Muhimmanci ma shine mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin nasara. Don duk wanda yake da ilimin addini, gaskiya ba zai ɗauki bindiga ya kashe wani kai tsaye ba. Duk wanda yake da fahimta ta ilimin nasara, zai wahala ya ɗauki bindiga ya ce zai kashe ɗan uwansa. Bare har ya zama shine mai kaiwa masu garkuwa da mutane information wanda ya kamata. To don Allah mu canja aƙidodinmu, mu dawo bisa kan hanya don mu zauna lafiya, mu samu zaman lafiya a arewacin Najeriya, mu samu rahamar Ubangiji a kanmu, don mun san ko ya aka yi za mu koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye mu abin da muka yi a ƙasa. To Allah ya sa mu ci.
Ko kun gamsu da haɗin gwiwar da shi mai daraja gwamna zai yi da ku? Buƙatu da kuka nema ga gwamna, ko kun gamsu da irin response ɗin shi?
Kwarai da gaske mun gamsu da irin response ɗinsa. Na gaya muku tun ba yau ba muka fara engagement da jihar Zamfara. A cikin abubuwan da muka buƙaci jihar Zamfara ta yi sun yi da yawa. A ciki kuma na yi magana akan shi camp ɗin da aka ba da can Tsafe na Operation Safe Corridor. Duk wannan yana cikin outcomes of engagement ɗinmu da jihar Zamfara. Kuma insha Allah yanzu ma mun buƙaci ya yi ƙoƙari ya ja ra'ayin sauran gwamnoni da nan arewa da members ɗin party ɗinsa da mutanen jihar su fahimci abin da ya kamata a yi. Irin menene ya kamata, matakin da ya kamata mu ɗauka kafin matsala ta zo gare mu. Kamar a cikin al'umma yanzu, ai akwai mutane a can a ɗore, akwai mutane da suke a kowane lokaci su suna observing abin da ke gudana. Da sun ga abin da bai dace ba, suna sanar da hakimin gari, suna sanar da mai anguwa. To irin waɗannan abubuwan muke so a kuma dawowa da su, so that a cikin al'umma mun zama mu masu tsaron kanmu da kanmu, mun zama mu masu kare mutuncin mutanenmu, hakkin mutanenmu, kar mu zama masu cin amanar mutanenmu. To gwamna ya yi na'am da wannan, kuma ya yi na'am da training ɗin council ɗinsa su fahimci wannan aiki, su fahimci cewa fa sai an yi aiki tare da al'umma za a ci gaba. To duk yana cikin abubuwan da ya yarda za a yi. Kuma muna godiya ga gwamnan Zamfara saboda yana ba mu goyon baya ƙwarai da gaske, kuma mun tabbatar da insha Allah za a cimma buri. Ba a jihar nan Zamfara ba kawai, arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
Muna godiya. Wajibi ne kana so ka magance wannan abun, dole sai ka ja matasa a ciki, sai ka wayar musu da kai, sai ka sama musu aikin yi, sai ka tabbatar da sun fahimci muhimmancinsu a cikin al'umma da kuma wani gudunmawa za su iya bayarwa. To mu a matsayinmu na ƙungiya da take alaƙa da matasa da yara da masu matsa, wato yara ƙanana da jikakku da sauransu, Muke ayyuka daban-daban domin tabbatar da mun wayar wa matasa kai, mun nuna musu cewa ɗaukar bindiga ba shi ba ne maslaha. Maslaha shine kai abin da ya dace da al'ummarka, kuma matashi ya zama wakili na gari wanda zai taimaki al'ummar shi, ba wanda zai tayar da al'umma a tashin hankali ba. Wannan dalili yasa yau muka zo nan muka samu tarba ta musamman irin wacce ake yi wa duk wani bako da ya cancanci a yi masa. Kuma muna mai tabbatarwa da mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa a ciki, za mu iya yin mu har sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare wajen ganin mun taimaka mar wajen an samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara ta irin hanyar da za mu iya. Mu ba mu da makami, kuma ba za mu ɗauki makami ba, amma abin da muke cewa, idan aka wayar wa al'umma kai, aka sanar da su abin da za su, suka fahimci me ya kamata, su ma da suke wannan din aka jawo su jiki, aka nuna musu, da yardar lillahi za a samu zaman lafiya kuma za a samu a ci gaba mai ɗaurewa.
Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na wannan mako, wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, ni Mas'ud Ibrahim Mahmudu ke cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Sai an jima.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa.